أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkanin godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah, muna gode masa, muna ƙara neman taimakonsa da agajinsa da gudunmawarsa da tallafinsa. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar shi ne cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda ya ɓata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu albarka, ya ku waɗannan fuskoki masu daraja, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a wata aya yana cewa, walaƙad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqa tafdila, mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce haƙiƙa mun karrama ɗan adam, mun mutunta shi, mun kimanta shi, mun martaba shi. Wa hamallahum fil barri wal bahr. Allah ya ce mun ɗaukaki darajar ɗan adam fil barri, a ainihin wato kan tudu da doron ƙasa, wal bahari, da kuma cikin kogi. Duk cikin halittun da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, tun daga mala'iku, mutane, aljanu, dabbobi da dai sauran halittun Allah waɗanda ba za su ƙirgu ba, ba za su ƙididdigu ba, babu wanda Allah ya yi wa karamci da martaba irin ɗan adam. Wannan da nassi na faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa haƙiƙa Allah ya mutunta, ya karrama, ya darajanta, ya martaba ɗan adam. Sannan muka ɗaukaka darajarsa a kogi, fil barri wal bahar, wa razaqnahum min at-tayyibat. Sannan muka ainihin wato azurta su daga dukkanin dangin abin da yake halal, wanda idan sun ci ba zai cutar da su ba, in sun yi mu'amala da shi ba zai gusar musu da hankali ba, ba zai kuma raunana su a jikinsu ba, ba zai cutar da su a cikin jikinsu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ku masu imani, ku ci daga cikin daɗaɗa na halal na arzikin da muka azurta ku da shi, kuma ku gode wa Allah idan da gaske ku bayin shi ne. Ya faɗa wa manzanni ya ce, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu saliha inni bima ta'maluna basir. Ya ku manzanni da annabawa, ku ci daga cikin daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi, wanda muka halatta muku, wanda muka girmama ku, muka mutunta ku da shi, kuma ku aikata aiki na gari. Lalle muna kallon abin da kuke aikatawa, kuma muna ganin abin da yake kaiwa yake komowa a tsakankaninku. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wannan saman domin mu zauna lafiya.
Allah ya ce wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa wama kunna 'anil khalqi ghafili. Hakika mun daga wannan sama guda uku guda bakwai a burbushinku a samanku. Mu ba gafalallu ba ne dangane da halitta. Duk abin da muka halitta don ku ji daɗi mun yi shi ne domin ku ainihin wato more, ku ji daɗi, ku yi ainihin wato walwalar ku yadda kuka ga dama. Allah Maɗaukakin sarki ya halitti dangin ‘ya'yan itatuwa da dangin kayan abinci gaba ɗaya saboda mu gabaki ɗayansu. Subhanahu wa ta'ala ya yi waɗannan da ya gama lissafo su sai ce mata allakum wali an'amikum, jin daɗi ne gare ku da kuma dabbobinku don ku zauna lafiya, ku bauta min ba tare da kun haɗa ni da kowa ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato bayyana mana kan cewa ya halicce mu domin mu bauta mishi. Wannan ya sa ya tanadar da dukkanin abin da zai ba mu dama domin mu bauta mishi. A ƙarƙashin wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita mu akan duk wata halitta, domin babu halittar da take da tsari na ibada da kaɗaita Allah kamar yadda ɗan adam yake da shi. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya fifita mu akan dukkanin halittu gabaki ɗaya. Ubangiji maɗaukakin sarki ya hana a ainihin wato ci dukiyarmu ko mu ci dukiyarmu a tsakaninmu saboda alherin da ke tsakaninmu na wannan mutuntawa da Allah ya yi bana. Yace ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku ci dukiyarku a tsakaninku da ɓarna, kar ku ainihin wato yi amfani da dama ko matsayi, ko ku yi amfani da muƙami, ko ku yi amfani da ƙarfi da Allah ya yi muku, ko fawa, in ma ta jiki in ma ta matsayi, ku yi amfani da wannan don ku ci dukiyar da ke tsakaninku. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah ya ce wa tudlu biha ila al hukam, ku dinga kai kuka da ƙara gurin hukumomi waɗanda ba na Allah ba, hukumomin da ba masu gaskiya ba, suna ɗaure muku gindi akan wasu al'amura waɗanda ba su halatta gare ku ba don su halatta muku. Lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithm, Allah ce dan ku ci dukiyar wasu daga cikin mutane da saɓo, wa antum ta'lamuna, alhalin kun san wannan dukiya ko wannan fili ko wannan gida ko wannan abin da ka ƙwace a hannun wani, ka san ba naka ba ne, ba mallakar ka ba ne, amma ka je ka tara hukumomi da lauyoyi don su kare maka wannan abu su zama mallakar ka, wanda wannan mallaka ce a nan duniya, a lahira wallahi Allah sai ya karɓe ta a hannunka ya mayarwa mai ita. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa wa sahabbai ya ce man kana bainahu wa baina akhihi mazlamatun, duk wanda ya san akwai wani nau'in zalunci tsakaninsa da ɗan uwansa, fal yaruddaha ilaihi, yayi ƙoƙari yayi gaggawar mayar da ita zuwa gare shi, qabla an ta'tiya yawmun, kafin wata rana ta zo wanda babu wani abun alheri da zaka aikata a wannan ranar, ka aikata shi tun daga nan duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce abin da za a yi wa mutane hisabi da sakamako a tsakaninsu, innama hiya alhasanatu was-sayyi'atu, zunubai ne da ayyukan alheri. In kana da aikin alheri a dinga ɗiba ana biyan wanda ka cuta, in ba ka da aikin alheri kuma a yi ta ɗebo zunuban wanda suka ka cuta a dinga lafta maka. Don haka manzan Allah ya ce marmaza ba tare da ɓata lokaci ba, ka yi ƙoƙari ka warware wannan abin da ke tsakaninka da wani. A cikin wata ruwaya ingantacciya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabbai ya ce a tadruna manil muflis, kun san waye tambaɗaɗɗe a duniya? Suka ce almuflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Tambaɗaɗɗe cikin mu shine wanda ba shi da kuɗi, ba shi da kayan more rayuwa. Sai manzo Allah ya ce a'a, almuflisu fi ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa hajjin wa zakatin wa sadaqa. Tambaɗaɗɗe watsatse cikin al'ummata shine wanda zai zo ranar tashin alƙiyama yayi sallah ta nafila da ta farilla, yayi azumi na nafila da na farilla, Ya yi sadaka ta nafila da ta farilla, ya yi duk wani aikin alheri, amma wa ya ati qad shatama haza, zai zo a halin ya zazzagi wani, wa daraba haza, ya daddaki wani, wa qatala haza, ya kashe wani, wa akala mala haza, ya cinye dukiyar wani. Manzo Allah ya ce sai a dinga ɗiban aikin alherinsa ana biyan waɗannan mutanen da ya cuta. Annabi ya ce idan ayyukan alherinsa suka ƙare, aka waiwaya bai gama biyan bashin abin da ya ɗauko ba a duniya, sai a dinga ɗiban zunuban wanda ya cuta ana lafta mishi a kansa. Sai waye gari duk aikin alherinsa ya ƙare, shaura ayyukan banza. Thumma turiha fin nari, annabi ya ce sai mala'iku su tankaɗa ƙeyahi zuwa wutar jahannama. Allah ya tsare ni da ni da ku baki ɗaya. Saboda haka Allah ya mutunta abin da ke tsakaninmu. Da wannan mutuncin da yake tsakaninmu ne Allah Maɗaukakin sarki ya haramta cin dukiyar junanmu. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun. Da wannan mutuncin da ke tsakaninmu da Allah ya karrama mu ya mutunta mu, Allah ya haramta mu kashe junanmu, ya haramta kashe juna a tsakankaninmu. Kada wani ya ɗauki wani abun duka ko abun makami ya sara ko ya harbi ɗan uwan shi, saboda wannan mutuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a tsakankaninmu. Allah ya tanadar da nau'ukan azaba nau'i nau'i har guda huɗu manya manya wanda ko ɗaya aka yi wa ɗan adam ya shiga uku. Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Waɗannan duka narko ne da Allah ya tattala ga wanda ya kashe mumini. Amma abin takaici da mamaki, tare da irin wannan karamci da Allah Maɗaukakin sarki ya tsakaninmu, yau an wayi gari ƙasarmu tana ƙara zama kwata ta inda ake yanka mutane, ake kashe su, ake banzatar da gawawwakinsu. Har yanzu ba mu gushe ba muna jin miyagun labarbaru marasa daɗi suna fitowa mabambanta daga ɓangarorin wannan ƙasar na irin yadda ake kashe bayin Allah jama'a, da irin yadda ake ɓarnata dukiyar mutane, da irin yadda ake abubuwa na rashin mutunci da rashin albarka a ƙasar nan jama'a. Wallahi yana daga cikin sirrin faɗawar mu rikici a wannan ƙasar shine rashin kula da haƙoƙinmu da Allah Maɗaukakin sarki ya mutunta a tsakaninmu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a lokacin hajjinsa na bankwana ya tara sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yana musu nasiha, yana musu khutuba, yana cewa ku saurara, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce sahabbai ku saurara, da kuma duk wanda zai zo nan gaba bayan ku, inna a'radakum, mutuncinku, haramun alaikum, Allah ya haramta ku ci mutuncin junanku. Manzan Allah ya helata wa sahabbai wannan kalma. Wa dima'akum, jinananku, haramun alaikum, Annabi Muhammadu ya ce haramun ne akan ku. Wa amwalakum, dukiyoyinku, haramun alaikum, Allah ya haramta su tsakaninku. Sai manzan Allah ya ce ka hurmati yaumikum hadha, kamar yadda wannan ranar kun sani haramun ne mutum ya ta'addanci a cikinta. Yawmul hajjil akbar, ranar babba, ranar aikin hajji babba. Manzo Allah ya ce yadda kuka san wannan rana ba a taɓargaza a cikinta, to haka Allah ya hana wannan taɓargazar gaba ɗaya a tsakankaninku. Fi baladikum hadha, kamar yadda Allah ya haramta zubar da jini da barna a cikin garin Makka, a cikin harami, to haka Allah ya haramta waɗannan abubuwan tsakaninku. Fi shaharikum hadha, kamar yadda Allah ya haramta zubar da jini a cikin watan Zulhijja da sauran watannin musulunci gaba ɗaya, to haka Allah ya haramta waɗannan matsaloli a tsakankaninku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gama wannan nasiha ya ɗaga hannu ya ce, ala hal ballagt, ala hal ballagt, ala hal ballagt. Ya Allah, na isar da saƙon da ka turo ni. Ya Allah, na isar da abin da ka bani in gaya musu. Ya Allah, na isar da amanar da ka ɗora mun. Sai ce fal yuballighi shahidul ghaib, wanda ya zo ya isarwa wanda bai zo ba, wanda yana nan aka yi maganar ya kai wa wanda baya nan aka yi.
Cewa na isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala cewa ku dinga mutunta junanku. Yau an wayi gari, idan ka ɗauka ka yi lissafi, wallahi sai ka ga kisan da arna suke mana bai kai 1 bisa 10n kisan da musulmai ‘yan uwanmu suke wa junansu ba. Ka je ka ƙasashen musulmi, daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya, za ka ga cewa musulmai ne ‘yan uwan musulmai suke yaƙar junansu. Wannan su kai wannan hari, wannan su kai wannan hari. In ma mun ɗauka da dasisa da makirci irin na Yahudawa, to don me yasa za mu yarda su yi mana makirci? Tunda Allah bai rufe mana asirinsu ba, Allah san da ya tona musu asiri. Ya bayyana kan cewa lalle mai hankali da su, za su ƙulla mana makirci, za su jawo mana zubar jini da asarar dukiya. Duk matsalar da yau take faruwa babu wanda Allah bai bankaɗe ta a cikin Alƙur'ani ba, ba wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai dasa mata bom ya tarwatsa ta kowa ya san da ita ba. To amma abin tambaya, ya aka yi mun san da irin waɗannan al'amuran, an bayyana mana su, amma muka yi da suke faruwa tsakankaninmu? Wannan idan ka ɗauka cewa makirce-makirce ne na Yahudawa a tsakankaninmu. To haka yanzu idan ka dawo wannan ƙasa, babu abin da ke faruwa illa zubar da jini, illa kashe-kashe, illa ɓarnar dukiya da ɓarnar rayuka da al'amura waɗanda ba za su misaltu ba. Jiya jiyan nan nake ji a labaru cewa wai majalisar ƙasa tana jan hankalin sojoji da su dinga shiga jeji suna kai wa 'yan ta'adda hari, kar su dinga jira sai an kawo musu hari sannan su mai da martani. Abin mamaki da takaici, wai yanzu faɗa tsakanin waɗannan mutanen da jami'an tsaro ya koma sai idan su an takali jami'an tsaron an kashe wasu nasu sannan ne za su zabura su higa jeji don su ɗau fansa, ba damuwarsu ba ne waɗanda ake kashewa a cikin al'umma. Majalisa, abin kunya, majalisar ƙasa tana jan hankalin sojoji da jami'an tsaro cewa kar su dinga zama sai an kawo musu hari sannan su kai, su farauci waɗannan mutanen su je su maganin su. Jama'a, da wannan ne zaka ƙara gane wallahi wallahi al'amarin ƙasar nan sai dai addu'a, sai komawa gurin Allah. Ba wani wanda zai ɗauka ma mataki wallahi in ba Allah da ya halicce ka ba. Abin ya wuce tunanin mutane, ya wuce abun ɗin mutane. Bar ganin kai nan kana zaune lafiya, wallahi ka yi hankali. Su ma ba su taɓa tsammanin wannan abin zai zo ya tsugunna musu a ƙofar gidajensu ba. Haka suka zo suka tsinci kansu a ciki, ba su taɓa zato, ba su taɓa tsammani ba. Wasu ma 'yan siyasa ne suka yi amfani da su don su biya wasu bukatunsu na siyasa, sai kuma abin ya birkice ya koma ta'addanci, abin ya fi ƙarfin suka gagara shawo kan shi. Kuma da wannan muke jan hankalin hatta a wannan jiha tamu mai albarka, wallahi mu yi hankali jama'a, tare da irin yadda Allah ya narko akan maganar kisan kai. Yanzu a cikin satin da ya gabata nan, wani yaro aka kira shi a waya jama'a, a waya, ya je ya amsa waya, ya amsa kiran da aka yi mishi, ya ba da cajin waya, kawai suka sare shi da adda. Ya fita da gudu ya shiga wani gida, suka bi shi har gidan, suka burma masa adda, suka kashe shi har cikin gida. Kuma waɗannan kisan ɗauke ɗaiɗai ɗin ana nan ana ta yin sa a cikin garin nan, ana nan ana ta yin sa. Wani kisan irin su ne can ya su suke yi, wani kuma yana shafar wanda bai san hawa ba balle sauka. Saboda haka wajibi ne shugabanni su ji tsoron Allah, su ja hankalin magoya bayansu da su kiyaye rayukan al'umma kuma su kiyaye dukiyoyinsu. Yanzu ga wasu ƙone-ƙone da aka fara yi da kaiwa wasu hare-hare a gidajensu, wanda wallahi summa tallahi ko misƙala zarratin wannan ba zai haifar mana ɗa mai ido a jihar Gombe ba. Idan baka yadda ba, ka je kai sati 2 a cikin jihar Zamfara, ka dawo ka ba mu labari. In baka yarda ba, tafi Katsina kai wata ɗaya, ka dawo ka ba mu labari. Tafi jihar Kaduna, ka dawo ka ba da labari. Za ka tabbatar da cewa lalle ta'addanci ba abin yi ba ne, kuma wallahi tun yana jariri ake daƙile shi kada ya girma. Muna jan hankalin matasa da suke amfani da damar suna goyon bayan wani ko su wani da su je su afkawa wasu mutane babu gaira babu dalili. Wannan ba daidai ba ne, musulunci bai amince da wannan ba. Kuma barna ce wanda idan ta buɗe, wallahi ba wai can ya su ya su ba, hatta a nan masallaci ba za ka zauna lafiya ba. A nan masallaci ba za ka zauna lafiya ba. Saboda haka mu ba mu ce suwana ko suwana ba, ko ɓangare kaza ko ɓangare kaza ba. Abin da muke faɗa, kowane ne kai, in ka san kana da hannu cikin abin da ake so a danno mana a wannan jiha, Ka ji tsoron Allah, ka ja bakinka, ka ja hannayenka, ka janye jikinka daga wannan ɓarnar. In ko ba haka ba, za mu yi addu'a mu ce, ya Allah, idan cikin iliminka na gaibi ka san masu cinno fitina a jihar Gombe ko suke ƙoƙarin he sun danno mana irin fitintun da suke faruwa a wasu jihohi, idan cikin iliminka na gaibi ka san masu shiriwa ne, Allah ka kame hannayensu ka shiryar da su. Idan kuma cikin iliminka na gaibi, Allah, ka san ba masu shiryuwa ba ne, a rubuce yake a gurinka cewa za su ƙare ba lafiya ba, to Allah Maɗaukakin sarki ka tarwatsa mana sha'aninsu gaba ɗayansu. Saboda babu alheri a cikin faɗace-faɗace da ƙone-ƙone da kai wa juna hari. Wallahi tallahi jama'a, wallahi kar matsala idan ba ta same ka ba ka dinga jin cewa ba matsala ba ce. Kada ku yadda jin cewa abu yana faruwa da wasu. Wannan na daga cikin makircin da Yahudawa yau suka saka mana. An wayi gari mutum baya jin ciwon abin da ke faruwa da ɗan uwansa musulmi. Gani yake idan a gari kaza ne ko a jiha kaza ne ko a ƙasa kaza ne, wannan bai shafe shi ba. Wannan makirci ne. Almuslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yuslimuhu. Manzo Allah ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya zalunta shi ko baya miƙa shi hannun miyagu su cutar da shi. Kullum a matsayinka na musulmi, duk inda ka ji musulunci ya samu tasgaro, wani naka ya samu matsala, ka ji cewa hankalinka ya tashi, hankalinka ya dinga kaduwa, kana cikin damuwa dangane da wannan. Amma idan aka wayi gari kowa sai ta sane ta shafe shi, to babu wanda zai taimaki dan uwan shi. Ma'ana in ta same ni ni kaɗai na jiyo, in taka ta same ka kai kaɗai ka jiyo. Wannan makirci ne na Yahudawa. Mu ji tsoron Allah, mu tsarkake zukatanmu dangane da ƴan uwanmu musulmi. Allah ya karrama mu, ya mutunta mu, ya hana zubar da jinin junanmu, ya hana abin da ya shafi cin dukiyar junanmu. Wallahi wajibi ne mu ɗauki matakai wajen tsare waɗannan al'amura ɗin, waɗanda suke da jagoranci a hannayensu da ma wanda suke nema. Kai wanda kake da jagoranci a hannunka, kada ƙoƙarin riƙe kujerarka ya sa ka ci mutuncin wani. Kai kuma wanda kake neman sai ka zama, kada ƙoƙarin sai ka tumɓuke wani akan kujerarsa ya jawo ka zubar da jinin wani, ko ka ci mutuncin wani, ko ka je ka ƙona wani guri da niyyar wai kana so sai wani an gan shi a matsayin da baƙi ko kuma da wani mummunan yanayi saboda ka samu kujerar da kake nema a gurinsa. Wallahi kowa ya ji tsoron Allah, da masu mulki da wanda ba sa kan mulki. Ku kuma matasa da wani lokaci ma kukan yi wannan abun don ku cinna wutar fitina ku samu kuɗi. Domin abin da zai baka mamaki, wallahi summa tallahi, a bisa kyakkyawan zaton da muke yi, duka ɓangarorin nan guda biyu ba ma jin haka kawai wani zai zo da hankalinsa da jama'a da iliminsa da sanin ya kamatansa, wani ma yana daga cikin wanda suke gaba-gaba akan harkar addini, a ce ya zaunar da matasan nan ya ce ku je ku ƙona gurin suwa ne, ko ku je ku bankawa na wuta, ko ku je ku kai hari gurin wane. Wallahi a irin kyakkyawan zaton da muke wa mutanen nan ba ma tunanin wani zai yi haka. Amma wani lokaci waɗannan matasan in suka laluba suka ji aljihunsu babu kuɗi, suka bi waɗannan mutane su ba suka hana su, sai su ce mu jangolo fitina, za su neme mu da kansu. Wallahi tallahi sau da yawa haka tana faruwa. Da haka ba wanda ya saka su, sai su je su banka wa guri kaza wuta, ko su je su kashe wani, ko su higa anguwa kaza wai su yi shara, har suna suka saka wa abun, wai za mu je mu yi shara a anguwa kaza. Ya Allah, duk wanda yake wannan abun da gangan kuma cikin iliminka na gaibi ba shiryuwa zai ba, Allah ka share shi a doron ƙasa. Yadda suke zuwa anguwannin mutane wai sun je shara, Allah ka share su daga doron ƙasa ya Allah. Wannan ba alheri ba ne. Ku ji tsoron Allah. Da wannan sai su je su cinna fitina, sai ka ga wane yana neman ina magoyan bayansa ya musu alheri, wane yana neman ina magoyan bayansa ya musu alheri. Da makirci a harkoki na irin waɗannan harkura na siyasa, ba irin makircin da baya faruwa. Amma dai kowane ne kai, ɗan siyasa ne kai ko ba ɗan siyasa ba, kai dai musulmi ne, kuma ka san zubar da jinin mutum da kuma ɓarnata dukiyarsa a musulunci haramun ne, haramun ne, haramun ne. To ka ji tsoron Allah da wannan addinin da kake cikinsa ya hana ka aikata wannan, ka ji tsoron Allah ka daina. Muna addu'a Allah ya ba su ikon gyarawa, Allah ya ba su ikon shiryuwa. Waɗannan matasa da yau suka zama wa mutane tayin bom, suka zama wa mutane matsala a gari, suka zama wa mutane alaƙaƙai, suka zama wa mutane matsala, ya Allah muna roƙonka ka shirya da waɗannan matasa. Allah ka dawo da su kan hanya.
Allah ka ba su ayyuka da za su yi wanda za su haƙura daga dukkanin aikata wani ɓarna don neman abin duniya. Allah Maɗaukakin sarki, ka kare mu, ka kare mana addininmu, ka kare mu, ka kare mutuncinmu, ka kare mu, ka kare gidajenmu da iyalanmu, ka kare mu, ka kare dukiyoyinmu, ka kare mu, ka kare duk abin da muke buƙata. Ya Allah, muna neman kariya daga gurinka. Allah, ba wanda ya iya sai kai, Allah ka iyar mana. Allah, ba wanda zai mana wannan maganin wannan matsala, Allah ka magance mana. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka saka wannan ƙasa cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Wallahi duk jihar da Allah ya azurta ta zaman lafiya ta butulcewa Allah, Allah zai jefa cikin bala'in da bata taɓa tsammani ba. Allah ya ba mu labarin ƙaryatan aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha min kulli makanin. Amma me ya faru? Fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf, libasal khawfi wal ju' bima kanu yasna'un. Allah madaukakin sarki ya zaunar da su lafiya, ba su da matsalar komai, amma sai suka butulce wannan zaman lafiya, suka dinga danno barna a cikin su. Allah ya ce sai muka ɗanɗana musu mugunyar yunwa da tsoro saboda abin da suka jangwalo wa kansu. Kissar ƙasar Saba ba ɓoyuwa take a gurinmu ba, yadda Allah ya yi musu bayan sun butulce wa ni'imar Allah. Saboda haka wallahi mu Gombe nan muna zaune lafiya, ba za ka tabbatar da haka ba sai kana tattaunawa da waɗanda suke waɗancan jihohi, wallahi za ka sha mamaki. Jama'a, da idona na ga wani bawan Allah mutumin jihar Sokoto yana ɗawafi yana kuka, bai san lokacin da yake faɗin matsalolin da suke jihar su ba. A fili ba wani ɓoye-ɓoye, yana kuka yana kewaye Ka'aba, yana faɗin bala'in da suke ciki, Allah ya yi musu. Da idona wannan na gani. To baka san ni'imar zaman lafiya ba. Jama'a, mu taya junan mu addu'a, Allah ya magance mana wannan matsala. Kada Allah ya jarrabe mu da masifar da ya jarrabi waɗancan jihohi da su. Su ma muna addu'a Allah ya yaye musu wannan matsaloli. Duk duniyar musulunci, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, Allah ka yaye musu waɗannan matsaloli. Ya Allah, Allah ka zaunar da mu lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام، يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.